Kasawa. Duk garin nan babu wani shege ko wata shegiya da ya isa in ɗaga yatsa shi ma ya ɗaga.
Sai ni nan Janguɗo.
Kai, waye kai?
Zaki baya faɗan sunansa, rissinawar zaki kaɗai ya isa ya bada amsa. Ba na cutar da ƙananan namun daji. Tsini nake maganin tsinannu, jan biro maganin daƙiƙin yaro, kutu-kutu mugun ishe, an buga da ni an bar ni a radu. Wayye huhu!
Sa'a dai, sa'a dai amanar Kande.
Ke, ni fa da budurwa gwara dula, in ganni ina busa ta kuma ya fi min duk wata soyayya. Amma rana tana ƙwallewa yanayi ya canza, idanu suka yi tozali da wannan kyakkyawar fuskar taki. Dula na hannuna sai ganinta ne a ƙasa ta baje tana jan iska. A nan ne na tabbatar kin fi min dula. Ni ba layina ba ne kalaman soyayya, dan ban taɓa yi wa wata ba, ban sanya ake yi ba. Na san kin ɗau haske.
Gaskiya ban fahimta ba.
Ki fita mana 'yar gari, shi kurman baƙi karatunsa a buɗe yake. Na ɗauka ke ma fitacciya ce, amma ba komai hakan ma ya min. Kin gane, iya wuya kin shiga cikin ƙalbina, ina nufin ina son ki.
Ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, waye kai, me aikinka?
Za ki iya kira na Abale ko ki ce Ojo, duk wanda kika ɗauka hakan ya min. Ni haifaffen garin nan ne, karatuna ma duk a nan na yi su, aikina kuma za ki sani nan gaba. Sai dai fa ki mun uzuri, don wannan shine karona na farko zuwa wajen budurwa akan soyayya.
To na ji, sai dai ina mai baƙin cikin sanar da kai ina da saurayi, wanda har mun yi alƙawarin aure da shi.
Ban taɓa neman abu na rasa ba kuma ba za a fara a kanki ba. Waye shi wannan mai kasadar?
Janguɗo.
Ka wannan ɗan kwikwiyon, wannan ai ƙaramin ɗan lawaha ne. Na rantse da sarkin da babu wani sai shi. Na rantse da wanda ya halicci sammai da ƙasai. Ni mai dawa idan na kuskura na ganki da shi, to na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa, sai dai uwarsa ta haifi wani.
Kamar yaya, me kake nufi? Kashe shi za ka yi? Wa ya faɗa maka a haka ake ƙwatar soyayya? Na yi mamaki da har ka samu ƙwarin gwiwar tunkarata da soyayya. Ka dube ka fa ka gani, rayuwarka gaba ɗaya ba a daidai take ba. Wace mace ce kake tunanin za ta so yin rayuwa da kai?
Jamila, ban ji daɗin wannan kalaman naki ba. Ita fa rayuwa da kike gani kowa yana yin ta ne yacce ya fahimce ta. Dan kin ganna aka kake yi tunanin ban san me nake yi ba, ko kuma bana jin daɗin rayuwata, ko ba akan daidai nake ba. Kowa da kika gani yana da ƙaddararsa mai kyau ko mara kyau. Kuma mu musulmai ne, duk wata ƙaddara da za ta zo mana mai kyau ko mara kyau dole mu karɓe ta hannu bibbiyu.
Ni fa maganar da nake maka akan shigarka, kalli askin kanka, shigarka, zubinka gaba ɗaya na 'yan jagaliya, 'yan daba, 'yan iska ne.
Wa kika ga na taɓa yi wa wani abu? Ke fa mace ce za ki haifa. Kin san wa za ki haifa? Kar ki ga ɗan wani yana wani abu mara kyau ki ce za ki aibata shi. Kawai ke dai ki yi shiru ko kuma ki masa addu'a. Shi fa baki da kike gani ya fi asiri tasiri akan mutum. Su ma 'yan daban ai iyaye ne suka haife su ba tsintarsu aka yi ba. Ba kya tunanin aibata su zai iya dawowa kan ɗan da za ki haifa? Addu'a ake yi.
To me amfanin ɗaukar makami kana yawo da shi?
Rayuwa ce ta koma kamar rayuwar daji, sai wanda Allah ya tseratar da shi. Ni na san rayuwa, kuma na yarda da ƙaddara. Na fa lura maganganunki sun fara yin yawa.
To ka yi haƙuri.
Kin amince kenan?
Na amince.
Ka ji fitacciya hakan ya min, ba dai wata matsala ko?
A'a, ba komai.
Kin san yadda nake ƙaunarki kuwa, ke ni fa akan ki ko saboda ina matuƙar ƙaunarki, akan ki ko da na gudu gwara mikiya ta ja ni ƙasa, akan ki zan iya kai kowa ma ƙiyama, in dai akwai wata matsala ki faɗe ta yanzu.
Babu wata matsala sai dai ko daga wajenka.
A'a, ta ɓangare na ba wata matsala. Wato kin gane Jamila, a wannan sabga a wannan tsarin ke ma fa kin samu gamo da kasa. Duk garin nan babu wani shege ko wata shegiya da ya isa in ɗaga yatsa shi ma ya ɗaga.
Sai ni nan Janguɗo.
Kai, waye kai?
Zaki baya faɗan sunansa, rissinawar zaki kaɗai ya isa ya bada amsa. Ba na cutar da ƙananan namun daji. Tsini nake maganin tsinannu, jan biro maganin daƙiƙin yaro, kutu-kutu mugun ishe, an buga da ni an bar ni a radu. Wayye huhu!
Sa'a dai, sa'a dai amanar Kande.
Kai ku ware daga nan don uwarku.
Ai kana da ƙarfi ko? Jamila, ki shiga gida kar jini ya fallatsan miki, zan dawo da daddare.
Don Allah Janguɗo ka yi haƙuri kar ka kashe shi.
Na ji, ke dai kawai ki shiga gida, ba zan kashe shi ba. Amara da jikinsa sai ya faɗa masa. Za ka gane ka taɓo tsuliyar dodo.
Aradu ka yi sa'a ba na faɗa ranar Asabar. Allah ya kai mu gobe.